لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda cikin ikonsa da yaddarsa da ƙaddarawansa ya ƙara haɗa mu a cikin wannan darasi namu mai albarka, a kuma gidan wannan TV namu mai albarka, Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe. Allah muke roƙo da ya datar da mu, da ya ƙara ma wannan gidan TV albarka da malaman da suke isar da saƙon Allah ta cikin wannan gidan TV. Allah muke roƙo dukkanin alkhairi na kusa da na nesa da ya haɗa mu da shi. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharri na kusa da na nesa. Wannan kenan. Kamar yadda kuka sani, muna nan a cikin wannan littafi da ke bayanin matsayin ɗiya mace a wurin 'yan Shi'a, yadda suka wulaƙanta ta da yadda suka ɗauke ta ba ta da daraja, kuma ma suka ƙirƙiro maganganu marasa daɗi suka jingina wa ahalul baitin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato imamai, suka ce su suka faɗi wannan mace magana dangane da mace. Allah ya tsare iyalan gidan manzon Allah daga irin wannan munanan maganganu da ke fitowa daga bakunan malaman Shi'a da kuma abubuwan da suka rubuta a cikin littattafansu. Allah muke roƙo da ya datar da mu. A darasin da ya gabata, mun tsaya ne inda wato ake bayanin hadisai irin na 'yan Shi'a da suka ce wai sun samo daga imamai na Ahlul Baiti, wanda na faɗa muku imaman nan ba su tare da su. Duk maganganun da za su jingina wa Aliyu da 'ya'yan shi jinginawa ne, Aliyu ya barranta daga Shi'a. Wannan kenan. Mun ta mu tashi ne a al'illatul lati min ajliha naha an ta'atin nisa, wai na daga cikin dalilai da yasa aka hana ko yayi hani shi Aliyu ko ɗaya daga cikin imamai dangane da yi mata da'a. Tubayyinu Shi'a, ‘yan Shi'a suna bayyana al'illatul lati min ajla yanhauna an ta'atin nisa, suka ce ga dalilansu da yasa suka ce a daina wa mata da'a. Wa min zalika, na daga ciki ma warada an Ali bin Ahmad bin Abdullahi bin Ahmad bin Abi Abdul Barqi qala haddathani abi an jaddihi an Abi Abdullahi an Sadiq. Suka ce sun samu wannan daga wato baban Abdullahi da kuma Sadiq, Jafar bin Muhammad, Jafar dan Muhammad, Jafar Sadiq nan kamar yadda na ce muku ƙarya suke masa. An aba'ihi, wai ci Jafar Sadiq ya rawaito daga babannin shi, mahaifan shi, alaihimus salam. Qala shaka rajulun min ashabi amirul mu'minin alaihi salam nisa'ahu. Wai wani mutum daga cikin ɗalibai ko ‘yan fadan Sayyidi Ali ya kai ƙaran matan shi irin abubuwan da suke yi.
Faqama Ali alaihi salam, sai Imamu Ali alaihi salam ya miƙe khatiban, yana mai magana. Faƙala ma'ashiran nas, ya ce ya ku taron mutane, la tuti'un nisa'a ala halin, kada ku yadda ku yi wa mata ɗa'a a kowane hali, wala ta'aminuhunna ala malin, kada ku yadda ku amincewa matarka akan dukiyarta, akan dukiyarka, wala tadhruhunna yudabbiruna amral iyal, kada ka bari matarka ta riƙa shishire al'amuran gida. Fa innahunna, domin su, in turikna, in ka ƙyale su, wa ma aradna, da abin da suke nufi, auradnal mahalika, sai ka ga sun kai ga mahalaka. Wa asaina amral khaliq, in ka ba su dama sai ka ga sun kai mahalaka kuma sun saba ma umarnin mahalicci. Fa inna wajadnahunna la wara'a lahunna, wai mun samu mata ba su da wara'u, wato ba su da tsantseni, inda hajatihinna, yayin buƙatarsu, wala sabara lahunna inda shahawatihinna, ba su da haƙuri yayin sha'awarsu, albazakhu lahunna lazimun. Saboda haka rashin sa kaya mai kyau ko rayuwar garau-garau ga su ya zama dole. Kwanji wai kaka bari matarka ka bar ta al'amuran gida, kada ka bata jin daɗi, saboda haka kai musta ta ta rayuwar garau-garau yafi. Wa in kaburna, idan mata sun girma, fal ajabu lahunna lahiqun, kai abin mamaki yana riskansu. Wa in ajazna yakuna ridahunna fi furujihinna. Wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato maganganun ne dai ba daɗi. Allah ya shiryar da mu. Wala yashkuruna al-kathir, wato wai mata ba sa godewa abu da yawa in ka musu, izaman inamu ne alqalil, in ka hana musu kaɗan sai su ki gode ma mai yawa. Yunsina alkhaira, suna manta da alkhairi, wa yadhkurna sharra, suna yawan tunawa da sharri. Yatahafadna bil buhtan, suna yawan yada da faɗin wato ƙarya. Wa yatamadaina fit tughyan, suna dogewa wurin kangarewa. Wa yata'abbadna lishaitan, suna bautan shaiɗan. Ku juya musu baya ko ta wani hali. Wa ahsinu lahunna, ku kyautata musu amma almaqal, wurin magana, la'allahunna yuhsinna alfi'al, kila sa kyautata muku aiki. Kun ga wannan ɓata mace ce da cin mutuncinta da zubar da mutuncinta. Rabi'an, a cikin dai babin na huɗu, a shi'atul imamiyya tunadi bi adami ta'alimil mar'a. Yan shi'a suna kira da kar a koya wa mace ilimi na addini, wa adami iskani hal guraf, kuma ka a zaunar da ita a ɗakuna. Haka suka ci. Tunadi shi'atul Imam bi adami ta'alimil mar'a wa tarkiha balha, suka ce a bar mace wawiya, saboda akwai wani abu idan mace ta fahimci munan aƙidarsu, akwai wanda yanzu haka matansu suna musu tawaye, ba su bin su, saboda me? Sun samu matan suna da ilimi. Wadda suka samu jaka ba ilimi, ita ce yau ake zuwa zanga-zanga can garin da ita, ita ce za a yi can garin da ita, a yi mata ƙarya, a ba da aranta wurin wani, a yi kaza da kaza, a yi kaza da kaza. Allah ya shiryar da mu. Sai haka suka ce a bar mata balha, wawaye, jahila, a bar mace jahila wawuya. Wa min zalika, na daga cikin haka, wannan maganan karkace an faɗa ne ba ya cikin littafinsa yake ba, a'a, ma da an Abi Abdullahi alaihi salam, abin da ya zo na ƙaryar da suka yi wa Abu Abdullahi Jafar Sadiq kenan. Alhimuhunna hubba Ali, ya ce ku cusa musu san Ali, wa zaruhunna balha, ku ƙyale su a matsayin wawaye, kada ku koya musu komai na ilimi. Waƙala, haka dai suka ce ya ce la tanzilu nisa'akumul guraf, kada ku zaunar da matanku cikin ɗakuna, wala tu'allimuhunna alkitabata, kada ku koya musu rubutu, wala tu'allimuhunna suratu Yusuf, kada ku koya musu suratu Yusuf, wa allimuhunna almagzala wa suratu Nur, ku koya musu wato labarai na soyayya da kuma suratun Nur kai. Kada a koya musu suratu Yusuf, a koya musu suratu me? Suratun Nuri, a kuma koya musu magazal kawai su zauna su ta labarin soyayya, amma addini ka a koya musu. Wannan yana cikin Malla Hadurhul Faqih, mujalladi na 3, shafi na 280. Haka kuma yana cikin Kafi, littafin zai aka ce kafi kafi shedan kafirci kenan. Shi ya zo a cikin Alkafi, mujalladi na 2, shafi na 63. Allah ya datar da mu, Allah ya tsare mu daga irin wannan miyagun maganganu. Khamisan, na biyar, babu tafdilin rijal ala nisa, Babin da 'yan Shi'a suke kimanta, suke darajanta, suke falalanta da namiji akan mace, akan cewa duk namiji ya fi mata ma. Wa min muzaharati ihanatil mar'ati inda Shi'a, na daga cikin salo na wulaƙanta mace a wurin Shi'a, wal hattu min qadariha, da zubar mata da darajarta, wantiqasu min qimatiha, da naƙasa ƙimarta, darajar girmanta, wa mubalagatun shadida fi tafdilir rijali amma alaiha, da kuma kaiwa ƙololuwa wurin darajanta maza a kanta. Wa min zalika, na daga ciki, ma warada an Muhammad bin Jalyuhi an ammihi an Abi Ahmad an Abi Abdullahi an Abil Hasan al-Barqi an Abdullahi bin Jibilla an Muawiyah bin Ammar an al-Hasan bin Abdullahi na abaihi an jaddihi an al-Hasan bin Ali bin Abi Talib, wai daga Hasan dan Ali dan Abi Talib. Wannan ƙarya suka yi ma Hasan alaihi salam. Qala ja'a nafrun min al-yahudi ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, suka ce wasu wai tawaga na Yahudawa sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasa'alahu a'lamuhum, wanda ya fi su ilimi sai ya tambayi Annabi Muhammad an masailin, dangane da wasu mas'aloli. Fakana fi ma sa'alahu, yana daga cikin abin da ya tambayi Annabi, an qala lahu ma fadlur rijalu ala nisa, menene falalan maza akan mata? Faqala Annabi, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fadlis samai alal ardi, wai kaman falalas da sama tafi ƙasa. To bambancin su yanzu kafin ka je sama sai kai shekara ba ƙaramin shekaru ba ka iya zuwa can sama din. To wai kaman bambancin sama da ƙasa, wai haka tsakanin namiji da mace ciki. Wa kafadulil ma'i alal ardi, kaman yadda ruwa ya fi ƙasa, wai haka abin yake. Falma'u yuhyil arda, domin wai ai ruwa shi yake raya ƙasa. Birrijali ta hayin nisa, suka ce wai ai da maza ne mata ke rayuwa, laular rijal, baccin maza, ma khuliqatin nisa, da ba a halicci mata ba. Ya kula azza wa jalla, suka ce ma ga hujja, Allah na cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i, maza su ne masu tsayuwa ga harkokin mata, bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'din, saboda fifikon da Allah ya masashin su akan sashi. Qala Yahudi, sai ba Yahudi ya ce li ayyi shay'in kana haza, saboda me haka ya kasance? Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce khalaqallahu ta'ala Adama min tinin, ai Allah ya halicci Adama daga turbaya, wa min fadlati, abin da ya rage, wa baqiyati, ya rage, khuliqat Hawwa, aka halicci Hawwa. Wa awwalu man ata an-nisa, farkon wanda ya fara wa mata da Adam ne, Adama. Fa anzalahu Allahu min aljannati, Allah ya sauko da shi daga aljanna. Hukumin rajul idza qatala imra'atun wal aks. Wannan fa duk za a zo a warware wannan maganganun, kaka ji sun ja wancan ayan, aya tana da muhallinta, saboda haka za a zo a yi bayanin aya yadda take a musulunci, bambancin da yadda take a me, a shi'anci. Allah muke roƙo da ya datar da mu. Saboda haka ƙala le wannan hukumar rajul, hukuncin rajulu mutum, idza qatala imra'atun, idan ya kama mace, wal aks, ko kuma mace ta kashe namiji. Tufarriqu shi'atul imamiyya, Shi'a imamiyya suna bambance baina ma yatarattabu ala qatlir rajuli, abin da ke biyo baya wurin kashe namiji, wa qatlil mar'a, da kuma kashe mace, min ad-diyati, na diyya, wal qisas, ko kuma in namiji shin ya kashe mace za a kashe shi, ko kuma mace ta kashe namiji za a kashe ta. Fatafdilur rajuli fi zalika aidan, fifita namijin da suka yi a haka. Wa min zalika ma warada an Abi Abdullahi, abin da ya zo daga baban Abdullahi. Na faɗa muku duk sanda na faɗa baban Abdullahi nan Jafar Sadiq ba gaskiya suke faɗi akan shi ba, ba shi ya faɗi wannan magana ba. Qala fir rajulu yaqtulu al mar'a, dangane da namijin da ya kashe mace muta'ammidan, da gangar. Fa idza arada ahlul mar'ati, idan wato dangin wannan mace suna so ay yaqtulu, su kashe shi, qala zalika lahum, hakan suna da dama haka, idza adda ahluhu nisfad diya, idan iya dangi suka ba da me, rabin diya. Wa in qabilu diya falahum nisfad diya, in sun yadda za su ba da diya to rabi ne. Misali namiji ne ya kashe mace, danginta suka zo suna neman, in aka zo to za a ba da diya, to sai a ba da wai rabi, ba za a ba da na mutum ba cikakke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ma za a zo a yi bayanin shi filla filla a musulunci, bambanci yanda ya zo a shi'anci. Wannan kuma yana cikin Tahzibul Ahkam Littusi, wannan zaka same shi a mujalladi na 2 shafi na 496 da Da Kafi, mujalladi na 3, shafi na 323. Allah muke roƙo da ya datar da mu, ya tsare mu daga irin wannan tatsuniyoyi. Suka ƙara cewa a wani wurin, idza qatala ar-rajulul mar'a, idan namiji ya kashe mace, fa in aradul quda aw fadlu diyatir rajul wa aqaduhu biha, fa in lam yaf'alu qablu diyya kamila wa diyatul mar'ati diyatun kamila nisfu diyatir rajul. Wannan ma dai irin wancan hadisin ne da ta abin da za a bayar na mace rabin diya ne. Allah ya shirye da mu. Wa an Abi Ja'far annahu qala fi imra'atin qatalat rajulan, ya faɗa dangane da wato mace da ta kashe wani namiji, qala tuktalu wa tuaddi waliyuha baqiyatul mal. Ita za a kashe ta, ka ji rashin adalci. Wai za a mace in ta kashe namiji za a kashe ta, kuma dangin da sai ma sun ci ko rabin diya, saboda ita wai rabi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wurin doka Allah ba haka ba ne, amma ba zan mai da martani ba, tunda malam ya riga ya keɓance duk wannan maganganun da muka yi baya, zai dawo ya warware su daki daki. Wa anhu annahu qala laysa lin nisa'i afuwun wala qudun. Su mace mata ba za a yi musu afuwa ba, kai ba za ma a karɓi ma diyarsu ba, sai an kashe su ne sa'an nan kuma danginsu su ba da rabin madiya. Wannan shi ma za a samu a cikin wannan littafi na Shi'a Istibsar. Na faɗa muku wancan littattafai na Shi'a da suke da su, kutubul arba, Kafi, Istibsar, Tahzib, Man La Yahdurul Faqih. Wayannan littattafai su ne makwafin Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da wato kutubu sitta dai na musulmi. To yan Shi'a, kamar yadda na faɗa muku, suna da nasu littafin wanda ya saba ma na musulmin, kuma wannan littattafai nasu su ne abin da suke karɓa da shi suke bautawa Allah a irin tasu tunanin. Allah ya shiryar da mu. Wanda kuma duk wannan maganganu da muke ɗaukowa na wulaƙanta mace da suka yi yana cikin wa'innan littattafai nasu ne, kuma kun ji yadda muke faɗin shafuka da inda maganganun suke. Ga wani hadisin nasu, an Abi Abdullahi alaihi salam annahu qala fi imra'atin wa abdin, dangane da mace da bawa, qatala rajulan, suka kashe mutum khata'an da kuskure. Inna khata al mar'atu wal abd, kuskuren wato mace da bawa, mithlul amd, wai kaman da gangar ne. Idan mace ta kashe mutum da kuskure, kawai abin da za a yi mata da gangar ta yi, hukuncinta kenan kawai. Fa in ahabba auliya, idan waliyan wannan ma wanda aka kashe suka zo, almaqtul ayyaqtuluhuma, suka zo su kashe shi, qataluhuma, sai su kashe su. Wai da mace da bawa za su kashe mutum cikin kuskure, wanda ka'ida duk wanda ya kashe wani cikin kuskure har duniya ta tashi a dokan Allah ba a kashe, sai dai a biya diya. To su a nasu ina mace bata sha ba, in dai mace ce, haka kuma bawa ne bai sha ba, za a kashe shi. Allah ya shiryar da mu. Tanzuru shi'atul imamiyya ila al-mar'ati ala annaha asasul gawaya. ‘Yan Shi'a Imamiyya Isnai a Shari'a Jafariya suna ganin mace annaha asasul gawaya, ita ce asasul gawaya ko ususuhu, ita ce asasi, ita ce asalin bata, ita ce asalin halaka a faɗinsu. Wa anna hasaba fi ikhraj Adam min aljannati, kuma mace ita ce wai dalilin fitan Adam daga aljanna. Ja'a fi nususihim, kai ya zo a cikin nassosinsu, laulan nisa, kamar yadda muka karanta baya cewa baccin mata, la'ubidallahu, da an bauta wa Allah haƙƙan haƙƙa, da an bauta wa Allah yadda waye cancanta. Wannan shi ma yana cikin littafin su, wato kamar yadda muka gabatar da shafin shi da komai. Wa hadha fihi min az-zulmil bayyin, wannan maganganu nasu akwai zalunci a bayyane, li ummil bashar, ga uwar halittu Hawwa'u alaiha salam, Hawwa'u Allah yadda da ita, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ma fihi qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa mana dangane da Hawwa, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Adam ka zauna kai da matarka a aljanna, wa kula minha, ku ci daga aljannar ragdan, ku ci ji na jin daɗi da hucewa da holewa, haifu shi'tuma, yadda kuka ga dama. Wala taqraba hadhihi shajarata, amma kada ku kusanci wancan bishiyar, fatakuna min az-zalimin, sai ku kasance cikin azzalimai. Fa azallahuma shaytanu anha, sai shaiɗan ya zira su ya kautar da su daga gare ta, Ya san abin da ya musu na karkatarwa. Fa akhrajahuma, ya fitar da su, mimma kana fi, dangane da abin da suke ciki na jin daɗi. Kun ga a nan an faɗa cewa da Hawwan da Adam ne shaiɗan ɗin ya musu haka. Qala al-Qurtubi rahimahullahu, wannan katafaren malamin na sunna wanda a cikin tafsirai, tafsirin shi na daga cikin tafsirai manya-manya. Malamin nan ga bayani da yi na musulunci, bambanci da irin bayani na Shi'a. Wa nusiba zalika ila Iblis, ya ce an jingina wannan ne zuwa ga Iblis, li'annahu kana bi sababihi, saboda na daga cikin sababin Iblisu igwa'ihi, ya ƙoƙarin batar da wa Adam. Wala khilafa baina ahli ta'wil, babu saɓani dangane da masana tafsiri, malaman tafsiri, wa gairihim, da wasu su, anna Iblis kana mutawalli igwa a Adam, shine wanda ya jibinci batar da Adam. Waqtalafa fil kayfiyya, sai dai an samu saɓani dangane da hanyar da ya bi wurin batar da Adam, wurin sha Adam ya ci wancan bishiya. Faqala bin Mas'udin, Abdullahi dan Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ibn Abbasin, da Abdullahi dan Abbas, wa jamhurul ulama, da majoritin malamai, agwahu ma mushafahatan, suka ce shaidan ya zo ne ya tunzura su, ya ja musu sun ci bishiyan nan ta hanyar bayanin bakin shi. Wa dalilu zalika qaulihi ta'ala, abin da ke nuna haka faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa qasama huma, ya rantse ma Adam da Hawwa'u, shi shaidan, inni lakuma, ni gargare ku, laminan nasu hina, nasiha nake muku, ku ci wancan bishiya. Kun ga da baki kenan. Wa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin malamai suka ce, wa zakarahu Abdurrazzaq an Wahab, Abdurrazzaq ya ambaci wannan daga Wahab, dakhala aljannata fi fammil hayati, dakhala aljannata, shi shedan ya shiga aljanna ne, fi fammil hayati, ta bakin wato macijiya, hayati ko ta bakin macijiya hayati. Wa hiya zati arba'i, tana da wato ɓangare huɗu, min ahsani dabatin khalaqa Allah ta'ala, wannan macijiyar tana daga cikin mafi kyawun wato dabban da Allah ya halitta. Ba da an arada nafsahu ala kathirin min alhaywanat, bayan shaidan ya nemi dabbobi da yawa su shigar da shi suka ki, falam yudkhilu, ba su shigar da shi ba, illal hayat, illal hayyata, sai dai ita wato wane, ita macijiya. Fallazi agwa Adam, wanda ya rinjaye Adam ya dilmiyar da shi, wa Hawa da Hawa, huwa Iblis la'anahu Allah, shine Iblis, Allah ya tsine masa. Wa ala zalika, dangane da haka, la tu'tabarul mar'a a'iqan, in dai magana ne malam ya fara raddi ne, ba za ba a ɗaukan mace ita ce mai kawo turƙumi ko ita ce mai kawo matsala an ibadati, dangane da bauta, wa ta'atin Allah, mace ba ita take kawo matsala dangane da da'ar Allah ba. Sun yi hujja ne ai da maganan Hawwa, a cewa Hawwa ce ko. Bal ala khilafi zalik, kai sabanin haka, qad takunu mar'a mu'inatun lirrajuli, kai mace ma a musulunci takan kasance mai taimakon wato namiji, wa ala da'atin Allah, akan yi wa Allah ta'a subhanahu wa ta'ala. Wasiratun nabi sallallahu alaihi wasallam, tarihin Annabi Muhammadu shugaban halitta, mali'atun bin namaziji, suna cike da wasu misalai. Misali in ka ɗauki irin su Khadija ko irin su Aishan, irin sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda suka taimaki rayuwarsa. Wa amthilatu ala zalika kathira, misalai dangane da haka suna da yawa. Walakin qauli Shi'a, sai dai maganan Shi'a, laulan nisa, da suka ce wai baccin mata, la'ubidallahu haqqan haqqa, da an bauta Allah yadda ya kamata, huwa qaulun la yu'ayyiduhu aqlun, mazance ne wanda hankali bai ƙarfafa shi, wala naqlun ko nassi. Bal bi mafhumil mukhalafati li Shi'a, kai da mafhumin mukhalafa Shi'a li Shi'a, aqulu, ina faɗa musu, innal mar'atu saliha, mace ma saliha, mu muna faɗa wa 'yan Shi'a, to inur rajula, takan ma taimaki wato namiji, ayyi abudallaha, ya bauta Allah, fa biha ya guddu basarahu, dalilin aurenta ne yake samu ma ya katange ganin shi, wa yusunu farjahu, ya kare farjin shi, wa yaskunu ilaiha, ya samu natsuwa gare ta, wa hiya khairu mata'ud dunya, ita mace wanda take ta kirki ita ce mafi alkhairin kyale-kyalen duniya, idza kanat zauja, in dai matan mutum ne, kama akhbaran nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ma'aiki ya ba da labari. Wa idza kanat Umman, idan mace ne, wa lazima hal insan, mutum ya lazimce ta, yana mata da'a, tana shiryar da shi, fal jannatu tahta aqdamiha, wato zai samu aljanna yana ƙarƙashin wato digadigan iyaye mata ne. Bal wasairul muslimatu, kai sauran ma musulmi, yuqarribul insan, musulmi mata, yuqarribul insanu min Allah azza wa jalla, mutum yakan samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala ta dalilin su. Wa hadha ma hatha nabi alaihi salam fi hadithin kafira, wannan shine abin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a hadisi masu yawa. Munaqashatu hazihil maza'im, wato tattauna wa'innan ƙarairaki da Shi'a suka yi. Malam na ce muku dama zai raddi da kanshi, shi yasa na ce abubuwan duk da muka kawo, Shi'a sun ce kaza, Shi'a sun aikata kaza, ni ba ni ne zan ɗauki nauyin raddi ba. Muna da malamanmu wanda sun san mecece Shi'an, sun yi karatun Shi'an, sun rubuce-rubuce kan Shi'an, suna rayuwa cikin 'yan Shi'an a cikin ƙasashensu. Saboda haka raddi zai biyo baya da bayanai ta hanyar raddin ta ruwan sanyi, warwara irin na ilimi. Allah muke roƙo da ya datar da mu. Awwalan, raddu ala ara'in fi zammi akhlaqin nisa'i, raddi dangane da wato ra'ayoyin Shi'a dangane da zargin mata. Laqad khalaqa Allahu Adam alaihi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Adam alaihi salam, wa khalaqa minhu Hawwa, daga gare shi ne aka halicci Hawwa wa alaiha, liyaskuna ilaiha, dan ya samu natsuwa gare ta, wa yu'nisa biha, wato ya ɗeba kewa da ita. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin, Allah shine wanda ya halicce ku daga rai guda, wa ja'ala minha zawjaha, ya halitta daga Adam ɗin matarsa, liyaskuna ilaiha. Ku sani fa hatta wurin halittan Adam su ba su yadda wai daga ɓangaren Adam aka halicci Hawwa'u ba, ba su yadda ba, kuma duk yana cikin wannan littafin. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ga aya ƙarara suka ce ba haka ba ne. Allah ya shiryar da mu. Wa min tamami hikmatullahi subhanahu, na daga cikin cikan hikimar Allah, an ja'alha tattafiqu ma'ahu, mace zaka ga tana kasancewa tana ittifaki tare da mijinta fi kathirin min sajaya, cikin abubuwa masu kyau da yawa. Fal mar'atu, mace dai, tattafiqu ma'ar rajuli, tana kasancewa tare da wato namiji fi sajaya allati ja'alaha Allahu min simatil insani, dan cikin ɗabi'unta wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi na daga cikin ɗabi'un ɗan mutum. Fahuma muttafiqani fil mashaa'ir wal awatif, wurin abubuwan da ake ji da tausayi kuma duk da mace da namiji suna da irin wannan abin da suke yi. Wa kadhalika yattafiqani fil ghara'is, haka wurin mas'alar sha'awa, kastisharil lazzati, da jin daɗi, wal alami, da jin zafi, wal hubbu, da so, wal bugudu, da ƙi, wal farhu, mace ma tana yin farin ciki, namiji na yi, wal huzn, haka bakin ciki, wat tadhakkuru, da tunawa, wan nisyan, na maza da mata duk suna wannan. Wal amnu, suna jin aminci, wal khawfu, sukan ji tsoro. Wa ma wujudi hadhihi thawabit, tare da samun wa'innan abu, illa anna shi'ata, sai dai su Shi'a al-imamiyya, tahawala ithbatul aks zalika, to hawil Shi'a suna ƙoƙarin su juyar da tabbatar da haka, aksu zalika. Wa qad warada zalika fi ba'd nususihim, ya zo haka a cikin nassosinsu. Khalaqa Allahu shahawata asharatu ajza, suka ce wai Allah ya halicci sha'awa ɓangare guda wato 10 ne. Faja'ala tis'atu ajza'in fin nisa'i, sai ya sanya wato kashi 9 cikin mata, wa juz'an wahidan fir rijali, kashi ɗaya ga namiji. Walaula ma ja'ala Allahu fihinna min alhaya'i, bayan wai Allah ya sanya musu kunya, ala qadri shahawat, gwargwadon sha'awarsu kuma, lakana li kulli rajulin tis'u niswatun muta'alliqatun bihi, da kowanne mutum zai samu wato mata guda 9 suna rataye da shi. Ina ganin ana nuna min kusan lokaci ya matso. Allah muke roƙo da ya datar da mu, da ya shiryar da mu. Muna ganin za mu dakata a nan wurin. Allah ya ma wannan gidan TV namu albarka, Allah ya datar da mu, Allah ya taimaki tauhidi ya rusa shirka.
Allah ya taimaki musulunci ya rusa kafirci, Allah ya taimaki imani ya rusa munafunci, Allah ya taimaki sunna ya rusa biɗa, Allah ya taimaki gaskiya da masu gaskiya, Allah ya rusa ƙarya da masu ita. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Sai a darasi na gaba insha Allahu. Allah muke roƙo ya datar da mu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أختاه لست ببنت لا جذور لها، ولست مجهولة مقطوعة النسب. يا درة حفظت بالأمس غالية، واليوم يبغونها للهو واللعب.